Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu ikon kawo wannan lokaci yau Laraba 28 ga watan Shawwal shekara ta 1442, wadda ya daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan masallaci mai suna Masjidin Sahaba wanda ke cikin wannan kasuwa ta tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda muke karanta wannan littafi mai suna Sharhi Sunna. Za mu tashi shafi na 157 ko? Ya ce wa kulli shay'in mimma aujaba Allahu alal fana yafna illa aljannata wan nar wal arshi wal kursi was suwar wal qalam wal lawh laysa yafna shay'un min hadha abadan. ثم يبعث الله الخلق على ما أماتهم عليه يوم القيامة ويحاسبهم بما شاء، فريق في الجنة وفريق في السعير، ويقول لسان الخلق ممن لم يخلق للبقاء كونوا ترابا. Wa'annan shine abin da mai littafi ya rubuta a sama. Mai sharhi yake cewa ƙaulihi wa kulli shay'in mimman aujaba Allahu alaihi alfana yafna, dukkan wani abu wanda Allah ya jabta mai karewa to zai kare. Duk wani abin da ake gani a doron ƙasa ko a bayan ƙasan nan, to Allah ya rubuta mai karewa kuma zai kare. Za a zo lokacin da za a ce wannan abin babu shi. Ƙala jalla wa'ala, Allah Maɗaukaki ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan doron wannan duniya zai ƙare. Wa ya baƙa wajhu rabbika zul jalal wal ikram, Allah kaɗai shine zai wanzu. Ko da aka ce wajhu rabbika ba ana nufin fuskar Allah ba, Allah ne kaɗai zai wanzu a bayan ƙasa. Suratul Rahman aya 26 zuwa da 7 ya ce kullul khalqi yafnuna, dukkanin halitta za ta ƙare. Wala yabqa illa Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani abin da zai wanzu, ba abin da zai rage sai Allah Maɗaukaki. Wa fi qaulihi subhanahu kullu nafsin dha'iqatul maut, a wani zancen na Allah sai ya ce kowace irin rai za a ɗanɗana mata mutuwa. To rai kenan. Akwai abubuwan da ba su da rai a zahiri kake ganin su, duwatsu, gine-ginen da muke da su da sauran abubuwa ba su da rai, amma za a wayi gari babu su. Ba mu gine-ginen suna nan ba, ba mu babu gine-ginen, ba mu babu itatuwa, ba mu babu rafukan, ba mu babu duk wani abin da kake kallonsa a bayan ƙasa, duwatsu da sauransu duka ba mu babu su. Ganye, ciyawa da itatuwa da duk abin da ka sani ba mu babu shi. Zatin Allah ne kaɗai zai rage a sararin duniyar da ake kallo. Wa ƙaulihi, Allah Maɗaukaki ya ƙara cewa wa nufika fi sur, za mu hura a cikin ƙaho, fasa ika man fis samawati wal ard wa man fil ard, duk wanda ke cikin sammai da ƙasai zai mutu, illa ma man sha Allahu, sai wanda Allah ya so. Wanda Allah ya so ba zai mutu ba, ba daga cikin mutane ba, ba daga cikin annabawa ba. Hata inda malamai suka yi magana shine shi karan kansa mala'ikan mutuwan, kuma shi ma daga baya sai Allah ya ce wa ya rage? Ya ce Allah daga ni sai kai. Ya ce to kai ma tafi. Shi ma ya ɗanɗana wa kansa mutuwar. Sai Allah shi kaɗai zai rage a duniyar nan. Zumar aya ta 78, 68. Illa man sha Allahu, ƙauluhu ma'anahu al-mala'ika aw al-huru fil janna. Wasu suka ce mala'iku ko shi mala'ikan da zai hura ƙahon, wasu kuma suka ce hurul ain da ke cikin aljanna. Wallahu a'lam, Allah dai shi yake mafi sani.
Fa kullul kalki yamutuna, dukkanin halitta za su mutu. Sun mai ba a suna yau kiyama, sannan a ta da su ranar tashin kiyama. Summa innakum ba'da zalika lamayyitun, sannan bayan haka za a mutu. Summa innakum yawmal qiyamati tub'asun, sannan ranar tashin kiyama sai a tada ku. Aya da tabbatar da waccan magana da yake nan, Mu'minun, aya ta 15 zuwa ta 16. Fa yatazakkaru al-muslimu al-maut, mutum musulmi ya ringa tuna mutuwa, wa yasta'iddu lahu, kuma ya tattali akan mutuwar. Ba sai likafani ba, tattalin mutuwar. Tunda an ce za a mutu, kuma za a je a ga abin da aka aikata, kuma za a yi ma sakamakon abin da ka aikata, to sai kai tattali. Waltazar nafsun ma qaddamat ligadan, kowace rai ta duba ta ga me ta aikata saboda gobe kiyama, me ta yi dan gobanta, me ka aikata saboda gobe. In Allah ya tada kiyama, kana da wani abin da zaka ce, Allah, a matsayina na bawanka wadda ka ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, to Allah, ga irin ibadar da ne maka. Sai Allah ya tambaye ka, waye ce kai wannan ibada? Sai ka ce manzon Allah ne ya ce mi yi, kuma ka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, dan haka ne kyakkyawan koyi da manzon Allah na aikata wannan ibada. In ko kai abin da ba manzon Allah ya ce kai ba, to kai aikin banza. Saboda haka dole ne in za ka yi aikin, ka yi irin yadda manzon Allah ya yi. Ya ce bil a'malin saliha, za a yi tattalin mutuwa ne da ayyuka na ƙwarai. Wa yas'alullahu al-husna al-khatima, kuma ka dinga roƙon Allah hasan al-khatama, kyakkyawar cikawa. Ya Allah, ka bani cikawa mai kyau. Allah, ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka sa kaza. Shine kullun du'a'inka. Kada aikin kai ruɗe ka, ka ce ai ni ko yanzu na mutu, ko a haka na mutu, alhamdulillah. Ayaya me kai? Kai roƙi Allah kyakkyawar cikawa. In kai wasa, sai an zo ƙarshe sai littafi ya rigaya, sai a samu akasi. Allah ya kare mu. Wa ya tuba mina sayyi'at, kuma ka tuba daga cikin munanan ayyukan da kake aikatawa. Wa hazihi fa'idatun tazkirul maut, wannan ita ce fa'idar da ke tunatar da mutuwa. Idza tazakkara al-maut fa innahu yasta'iddu lahu, in ka tuna mutuwa to za ka yi tattalinta. Duk wani abin da kake tunani a zuciyarka za ka yi tanajinsa, ko menene za ka yi tattalinsa. Don haka tuna mutuwa yana sa a yi tattalinta, a yi tanajinta. Wali ƙala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa tazakkaru hazimul lazzat, tazakkaru hazimul lazzat, tazakkaru hazimul lazzat. Ku tuna me yanke jin daɗi. Sunan da manzan Allah ya kira ta da shi kenan. Ku tuna me yanke jin daɗi, ita ce mai almaut, mutuwa. Ku tuna ta. Kana cikin jin daɗinka, kana cikin harkokinka, kana cikin tsare-tsarenka, ka gama kasafi daga nan zuwa shekara ɗaya ko zuwa ƙarshen shekarar nan za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka rubuta a diyari. Yanzu haka wasu daga cikin abubuwan ka yi aikinsu har ka yi tikin sun yi. Wanda aka samu matsala ka yi mai alamar an samu matsala, ta ya za a samu gyaransa. Kana cikin tsare-tsarenka kawai sai kwatsam ta zo. Ita ce hazimul lazzat, mutuwa kenan. Ba a gaya ma za ka mutu, ba a gaya ma ka shirya ga ta nan ta taho. A'a, kai tattalinta, tana zuwa kowane irin lokaci, ko yanzu ko an jima ko gobe tana iya zuwa. Kuma ka shirya da in ta zo a shirye kake, ko ka shirya ko baka shirya ba za ka tafi. Saboda ka yi mata tattali kawai. La tazkurunahu fil kasiri illa qalila illa qallalahu, ba za ku tuno mutuwa a cikin abu mai yawa ba sai kuma da abin ya zama kankani. Da ka zo ka yi budget, ana cewa vision 2030 ko shekara ta 2030, akwai abubuwan da aka tsara. Yanzu wasu mafi kusa 2023, wani ya riga ya gama kasafinsa 2023 Buhari ya ban mulki, daga lokacin zan samu jari, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Duk kasafinsa kawai an rufe boda, an hana kaza, an hana kaza. Da ya kauce an buɗe boda, komai ya dawo, shikenan. Ba shine ba? Ka gama wannan tsare-tsaren, kwatsam sai ga ashe 2023 ba za a yi da kai ba. Sai kuma yaya? Tuna ta Duk abin da ka tsara da ka tuno ta za ta zo, sai kuma ka kayo ƙasa. To kuma ta zo yanzu ko gobe fa, ya zan yi? Sai ka ba tunanin, to da za ta zo dai nan da sati, bari in ga tattalin me zan mata. Shine tattalin mutuwa. Wala fi qalilin illa kasarahu, in dan kankani ne ake tunanin kuma ana iya yawaita shi. Fala yanbaghi lil muslimi, bai kamaci mutum musulmi ba, an yagfula anil maut, ya shagalta daga mutuwa, ya ringa tunanin babu mutuwa. In dai musulmi ne, kada ya tunanin babu mutuwa. Domin wallahi in dai har kana anguwar da musulmi suke, zai wahala ai sati ko baka gani ba ko ba a je da kai ba, sai ka ji labarin an ce wane ya mutu. Ballantana a ce daga hanyar Bashamaro kake zuwa kasuwa, ko baka san komai ba sai ka hango wasu mutane, kana ganin su a cikin wurin, ka san akwai abin da ya kai su, wani suka kai, ko ba da san suka kai shi ba, ba shirin a kai shi ranar yake ba, da ya san ranar za ta zo ba zai tsaya ta zo ta same shi ba, amma kuma dole ya tafi wurin ranar. Saboda haka kai tattalinta. Bal ya tazakkal maut, mutum zai ringa tuna mutuwa ne da'iman wa abadan, kowane lokaci har abada. Wa yasta'iddu lahu, kuma zai tattalin mutuwar nan ko da ta zo. Na san abin da Allah ya ce ma qaddamu li ghad, to akwai abin da ka gabatar saboda goban, ka yi tattalinsa. Wa yu'minu bil ba'as, kuma kai imani bayan an mutu za a tashi. Abu na biyu kenan, ka yi tattalin mutuwa, ka yadda za ka mutu, kuma kai mata tattali. Sannan abu na gaba, kai tunanin ka yadda da cewa za a tashe ka bayan ka mutu. Ba wai daga an mutun shi kenan ta kare ba. Za ka ji wani ya ce ni ya fi son ma ya mutu ya huta. Ina maganar hutu in an mutu? Saboda ana mutuwa kuma binciken abin da aka yi baya ne. Wani abin ma da ka manta za a taso da shi, wani abin da baka taɓa tunanin an ɗauke shi ba an ɗauka. To ina ko maganar hutu a lokacin? Ai ba maganar hutu. Yau mai yaqumun nasu min quburihim li rabbil alamin, ranar da mutane za su fito daga cikin kaburburansu zuwa ga rabbul alamina, mahalicin talikai ga baki ɗaya. Sai ce sun manufika fihi ukura, sannan sai mu ƙara hura a cikin wannan ƙaho da aka hura na farko aka mutu. Fa izahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane gaba ɗaya a miƙe, kowa ya fito a tsaye, yanzuruna, ana sauraron me zai biyo baya. Manzo Allah da yake ba da labari yake cewa za ka ga kowane mutum ba kaciya, ba wando, ba taguwa, ba hula, ba pant, ba singileti, babu komai a jikin kowa. Sai Aisha ta kalli manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, to ya siriki zai sirkin shi ranan nan, kana gaban tsaye ba rago, ba taguwa, ba hula, ga baban matarka ko mijin yakka, ya za a yi? Ya ce, ya Aisha, ai ta ranar ba a ta wannan, ba a tunanin siriki da siriki. Kowane mutum abin da ke gabansa yake tunani ranar kawai, ba wanda yake tunanin akwai wani kusa da shi. Kowa ya kusa da kai baka san ma wane ne ba. Ana jira kawai. Allah ya ƙyale mutane, ya yi gum, bai ce uffan ba, ya ƙyale. Ana tsaye tsawon shekaru a tsaye, Allah bai ce komai ba. Hankali ya tashi, mutane a ɗumauta, a shiga wani irin yanayi, ba yadda za a yi, haka za a yi ta jira. Al'umma ta ɗunguma ta tafi wurin Adamu, ya Adam, kai wa Allah magana, a san me ake ciki mana irin wannan yanayi. Ce a'a, ba dai ni ba, ko dai je gaba, ko dai wurin Nuhu. Haka za a yi ta yawo sai an kawo ga manzan Allah. Ana zuwa wurinsa ya ce ana laha, ana laha. Shi sa duk sallah sai mun ce ati Muhammadan wasila wal fadila wa darajatin rafi'a wa ba'ashu maqam Muhammadul lazi wa attahu innaka la tukhliful mi'ad. Wannan shine matsayin da manzon Allah yake nema mu roƙa mai a wurin Allah, kuma Allah ya tabbatar mai da shi. Shi kadai zai iya tunkarar Allah akan al'umma gabaki ɗayan duniyar tun daga farko har ƙarshe. Don haka ya ce ta'udu ilaihim arwah, Allah zai maida wa rayuka jikkuna rayukansu, kowace jiki za a maida mata da ranta. I'adatul ajsamihim, za a maida musu rayukansu jikkuna min quburihim, daga kaburburansu. Sun mai saƙuna ilal mahshar, sannan a kora su zuwa ga inda za a tara su, matattara. Kowa sai ya zo wannan matattara, an taru a guri guda. Ila akir ma yulaquna min al-akira min al-aqtar, har ƙarshen abin da kowa zai gani na haɗarurruka Na tashin hankali, na abubuwan da za su kasance a wannan yini, kowa sai ya gani. Allati, irin abubuwan da yamurruna biha, za a shuɗar da mu a kansu, ila an yastaqirru ba'da zalika imma fil janna wa imma fil nar, har sai an kai ƙarshen kowa ya samu matabbatarsa. ‘Yan wuta sun yi wuta, ‘yan aljanna sun yi aljanna. Fa innal janna wan nar huma darul qarar, domin wuta da aljanna su ne gidan tabbata. To sai kowa ya je nan, daga nan ne za a samu kwanciyar hankali da natsuwa, kowa ya san cewa to alhamdulillah yanzu. Qauluhu illa aljannatu wan nar wal arshi wal kursiyu, janna, gidan aljanna da wuta da al'arshi da kursiyu, fa innahuma la tafniyani, wa'annan ba sa karewa, ba a cewa babu su su. Wala tabidani, ba su zama a ce babu su. Kalaqahumallahu lil baqa, Allah ya halicce su ne dan wanzuwa. Saboda yanzu nan Allah ya ce yayi wuta yayi aljanna, gaskiya ne. Allah ya ce talakan ɗan aljanna shine za a bashi aljannar da faɗinta ya kai sama da ƙasa, arduha ka ardis samawati wal ardi, an yi tattalinta faɗinta sama da ƙasa ne. To idan aka ce faɗinta sama da ƙasa ne, kuma Allah ya tattale ta ya yi ta, tana ina? Tunda sama da ƙasan an ce gidan mutum ɗaya kawai ya yi, kuma iya mutum nawa suke da gidajen? Kaga irin tattalin da Allah ya mata, shi ya san inda ya mata, kuma shi ya san inda ya ajiye ta. Amma menene, dole mu yadda da tabbas ya yi ta kuma tana nan kuma ya tanaje ta. Don haka su suna nan. Wa amma samawati wal ard, amma sammai da ƙasai, fa innahuma tabaddalani, su ana canzawa, ana musanya su, za su zama ba su ba ne. Tatafattar samawati, wannan sama tana kyakkecewa, wa tantashaqul ardu, ƙasan nan tana tsatsagewa, wa yatagayyaru hazal alim, wannan duniyar gabaki ɗayanta za ta canza ta zama babu ita. Allah yake cewa yawma tubaddilu al-ardu ghayra al-ardi was samawati, ranar da Allah zai musanya wannan ƙasa ta zama ba ita bace, was samawati, haka wannan saman Allah zai canza ta zama babu ita. Shi sa nuna yake cewa yawma nadawi sama'i ka ɗayi sijilul kutub, ran da za mu naɗe sama kamar yadda ake naɗe takarda, haka ake naɗe takarda. A ƙa'idan masu takarda ba a wa takarda haka. Wannan takarda ce yadda muke mata haka, a yi wa takarda haka. To a ƙa'idar su masanan takarda ba a yi mata haka. Takardun da ake da ana musu tayi ne irin haka haka. To shine Allah yake cewa yawma nadawi sama, ran da Allah zai wa sama haka kamar yadda ake wa takarda haka, haka Allah zai wa sama. Naɗe ta zai yi. Ya zai naɗe ta? Shi ya san yadda yake naɗa barsa, dan shi yayi a barsa. Tunda ya ce zai naɗe, zai naɗe ta. Baka isa kai tunanin ko kai shakkar ba za ta naɗu ba. Naɗe ta zai tsaf ya aje ta guri guda. Ba shi ke da ita ba. Yace Ibrahim kenan, wa barazu lillahi alwahid alqahhar, mutane za su fito ga Allah makaɗaici marinjayi. Ibrahim aya ta 48. Amma al'arshu fa innahu la yatagayyaru, ita al'arshu ba ta canzawa. Wal jannatu wan nar, wuta da aljanna, la tafniyani wala yatagayyarani, ba a canza su ba kuma sa karewa. Wal kursiyu, ita ko kursiyu huwa duna al'arshi, ita ba ta kai al'arshi ba. Kursiyu ba ya ce wasu a kursiyu hus samawati wal ard ba, kursiyin Allah ta fi sama da ƙasa, to amma ko bata kai al'arshi ba, duna al'arshi, bata kai al'arshi ba. Wal arshu akbaru minhu, ita al'arshi ta fi kursiyu girma. Wal kursiyu wasi as-samawati wal ard, ita kuma kursiyu duk da kasancewar ta fi faɗin sammai da ƙasai, wal arshu awsa'u min al kursiyu, amma al'arshi ta fi faɗi, ta fi yalwa akan kursiyi. Yace qauluhu wasur, shi ƙaho, asur allazi huwa alqarnu allazi ma al malaka Israfil, wanda ke tare da mala'ika Israfilu, yunfaku fihi bil arwah, ana hurawa na rayuka, fatatirul arwahu, sai rayuka su ringa tasowa ila ajsadiha, zuwa jukkunanta, Fatahaya bi iznillah, sai ga jikin ya rayu da izinin Allah. Ran kamar tsuntsu zai taso in an yi hurar, kamar da ka hura abu haka, in yanzu akwai tantabaru za ga an tasu an yi abu sai su tashi far sai haka, to haka rayukan za su yi far su tashi, kowace ta tafi inda jikinta yake ta shiga jikin. Sun manufika fihi ukura, sai mu ƙara hura a cikinsa, fa izahum qiyamun yanzurun. Zumar aya ta 68 haka ta gaya mana a ɗazu. Qauluhu wal qalam wal lawh, alƙalami da kuma lauh, allo, lauhul mahfuz. Wal qalam allazi kataba Allahu bihi al maqadir, da alƙalamin da Allah ya rubuta dukkan abin da zai kasance. Yace laisa yafna shay'un min haza abadan, babu wani abin da zai kare daga wayannan al'ashiya allati khalaqaha Allahu lil baqa, wanda dama Allah ya halicce su ne dan su zama wanzazzu. Al'arshu wal kursiyu wal lauhi wal qalam wal jannatu wan naru wal arwahu, su ma rayukan ai da aka cire sai suna can inda Allah ya kai su. Hura za a yi kawai su dawo su auri jikuna, amma jikin fa babu shi, ya kare. Yanzu ka je Ashama Road, akwai wurin da kai da kanka ka san da can kun rufe wasu a wurin, yanzu kuma ana rufe wasu a wurin. In da can ana ɗaukar shekara 40 da wasu ke cewa ko sama da haka, to yanzu kakan zo ka gama ba a kaiwa idan shekarun an dawo wurin ana maimaitawa. To saboda haka rayukan su sun tafi wurin Allah, amma jikunan sun zama ƙasa, babu su, sun ƙare. Ya ce iza khuliqat fa innaha la tafna, su ba sa ƙarewa. Qauluhu summa yab'asu Allahu al-khalqa, sannan sai Allah ya tada halittu alama amatahum alaihi yawmal qiyama, akan abin da Allah ya matar da su akai ranar tashin kiyama. Ai alama amatahum alaihi min kufrin aw imanin, akan abin da rayukan suka mutu akan kafirci ne ko kan imani ne. Kullun yub'asu ala amalihi, kowanne za a tada shi ne akan aikinsa. Mumini zai tashi akan ayyukansa na ƙwarai da imaninsa, haka nan fasiki zai tashi akan fasikancinsa da irin abin da ya aiwatar, kafiri zai tashi akan kafircinsa da irin kuma ayyukan da ya aikata na kafirci. Da ce wal imani bil ba'asi, amma yadda da tashin da za a yi, huwa ahada arkanil imanin sitta, ɗaya da cikin rukunan musulunci ne guda shida. Wa qad ja'a bil imani bil yawmil akhir, ya zo da yadda da ranar tashin kiyama, maqarunan bil imani billahi, wanda Allah ya hada shi da imani da shi, yadda da tashin kiyama da yadda da Allah mahalicci ne, haka Allah ya ringa hada su a wurare da yawa. Yace wal ba'su huwa i'adatun nafsi ahya'an, shi tashin shine maida wa rai, dawo da numfashi a da rayuwa a jikin mutum, ba da mautihim, bayan mutuwarsu, fi alimul akira, a waccan rayuwa ta ƙarshe da za a yi. Ya hayyauna fi duniya, sun rayu a cikin duniya, li ajalil amali, dan su aiki. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Rayuwar da aka yi a nan an yi ta ne dan ai aiki. Summa yamutuna, sannan sai a mutu. Wa yadfinuna, a rufe mutane, fil ardi, a cikin ƙasa. Wa yabqauna fiha, mutane za su zauna cikin kaburburan nan, ila ma sha Allahu, har lokacin da Allah ya so, fi muhattatil intizari, a iya tsawon da za a tsaya ana saurare ana jira. Idan an ce kabari, duk inda mutum ya tafi bayan mutuwarsa sunan wurin kabari. Idan mutum ya fada a ruwa, ruwan ya cinye shi ya tafi da shi, ba a san inda yake ba, inda ya tafi ƙarshen inda yake sunan wurin kabari. Idan mutum wuta ta kama ta cinye shi, ko tokar ba a gani ba, inda ya tafi sunan wurin kabari. Idan mutum zaki ya cinye shi, ko fatar ba a gani ba, sunan wurin kabari. Idan mutum ya mutu aka ɗauke shi aka je aka sa aka rufe, sunan wurin kabari. Idan mutum ya zo aka ya kama wasu suka yanka, suka yi farfesu, suka soya, suka cinye, sunan inda ya je kabari. Domin sunan wannan rayuwar da zai yi barzakhu, ita ce take tsakanin bayan ka bar rayuwar duniya za a je a yi wannan rayuwa ta barzakh. Daga an gama rayuwar barzahu sai kuma a tafi rayuwar kiyama, rayuwar lahira, ita ce ƙarshen rayuwa kenan. Ita wannan rayuwar in an zo za a yi ta, to ana yin ta ne a ƙarshen hisabi, ɗan wuta na wuta, ɗan aljanna na aljanna. Don haka ya ce Idan an je haka za su kasance. Ya ce alfasila hiya darul barzak, shine gidan barzaku, alfasil baina duniya wal akira, dan madakatar da ake tsayawa bayan an bar duniya ko ba a zo ga kiyama ta tsaya ba. Sun mai ba a suna min hazihil qubur, sannan sai a tada su daga wannan kaburburan. Wa yaqumuna minha, za su miƙe daga ciki a haya'an, a raye, kama kanu, kamar yadda suka kasance a duniya a raye. Kowa zai miƙe a ira rayuwar da yake ciki. La yadi'u min khalqihim shay'an, ba wani abin da za a tauye daga halitta, komai haka za a tada mutum a rayansa. Da a duniya an yanke mai hannu ɗaya, an yanke kafa ɗaya, an cire ido ɗaya, yanzu idan ya tashi zai tashi da hannunsa da kafarsa da idonsa lafiya lau zai tashi. Haka za a tashi. Summa tu'adul arwah, sannan a mai da rayukan fi ajsadihim, a cikin jikunansu. Summa yasaquna ila al-mahshar, sannan sai a kora su zuwa ga matattara inda za a taru, lil jazai ala a'malihim, dan ai sakamako akan ayyukansu, allati amaluha fi dunya, wadda suka aikata a nan gidan duniya, min khairin aw sharrin, alkhairi ne ko sharri, kowa sai ya ga abin da ya aikata. Wala tuzawna illa ma kuntum ta'maluna, haka Allah ya ce, babu abin da za a sakanka muku da shi sai abin da ku kasance kun aikata. Suratul Yasin aya ta 54. Fala ahadin yujza, babu wani ɗaya da za a sakanka mai kairan bi amalin gairihi, wato a bashi wani abin da ya fi aikin da ya ko ba aikin da ya ba, au yu'aqabu bi amalin gairihi, ko a mai uquba da aikin waninsa. Aikin alkhairinka shi zaka gani, aikinka na sharri mara kyau shi zaka gani. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Gwargwadon abin da mutum ya aikata, gwargwadon abin da zai gani. Wa haza adalun min Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine adalci daga Allah mai tsarki da ɗaukaka. Kowa irin abin da ya aikata a bashi sakamakon abin da ya aikata ya gani, shine adalci. La yatrukuhum biduni jaza'in, Allah ba zai kyala mutane ba tare da sakamako ba. Wa qad atba'u anfusahum fi hadhihi dunya, sun gajiyar da kawunansu a wannan rayuwa ta duniya, bil a'mal, da ayyuka, wal ibadat, da ibada. In kanu minas salihina, idan mutanen kirki ne, ba lokacin da ba cikin ibada suke ba. Duk abin da mutum yake a rayuwarsa ibada ce. Yanzu ka koma gida, kana cikin masallacin nan a zaune kana ibada ne. Ka koma gida, ka ci abinci, ka kwanta, ka yi bacci, ibada kake yi. Ka tashi cikin dare ka kama ibada, ibada ce. Ka zo an yi asuba da kai, ibada ne. Gari ya waye, ka yi wanka, ka fita ko gurin aikinka ko gurin kasuwancinka, dukkansu ibada ne. Abin da ya rage kawai a lokacin da ka fita, wace irin ibadar za ka yi, irin wadda Allah ya ce a yi za ka yi ko saɓaninta ne. Babu aikin da za ka fita face ka yi abin da Allah ya ce ka yi, manzan Allah ya ce ka yi. In ka bi abin da ya kamata ka bi, kowane aiki da za ka tafi, kar ka ɗauka ai aiki na tafi ko kasuwa na taho, ina kasuwanci in samu riba. Idan kai yadda ba Allah ya ce kai ba, laifi za ka samu. Idan kai yadda Allah ya ce kai, lada za ka samu. Sai a rubuta maka zuwan da kai ka wuni a kasuwa, ga kuɗi ka samu, ga ciniki ka yi, ga riba, ga lada, saboda ka yi abin da Allah ya ce. Allah ka samu dace. Ya ce wala taziru waziratun, wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba ta iya ɗaukar laifin wata rai. Kowane mutum irin abin da ai aikata shi zai gani. An'am aya ta 164. Kullum dukkan mutane yujza bi amalihi, za a sakan kamai da aikinsa ne, kairihi aw sharrihi, aikinsa na kirki ko aikinsa na banza. Wa haza adalun ko na yi nan wurin ko la yatrukuna aw utbi'u, ko kuma suka bi anfusahum kawunan su, wa iyazan billahi, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, bil kufri wa shirki wal fusuki, da kafirci da shirka da fasikanci da kuma barna fil ardi, a cikin ƙasa. In kanu minal kafirina, in sun kasance cikin kafirai. Idan mutum kafiri ne, ba mai imani ba ne, Zai kasance sakamakon kafircinsa ko sakamakon shirkarsa ko sakamakon fasikancinsa ko sakamakon barnarsa da yake aiwatarwa a cikin ƙasa, haka zai gani. An gane ko? La yatrukuhum bidun jaza, ba za a ƙyale su babu sakamako ba. Yace haza adalullahi, wannan shine adalcin Allah jalla wa ala. Kuma fa haza ma'ana qaulihi huna, wannan shine ma'anar faɗan Allah Maɗaukaki ko faɗarsa nan, inna kullu ahadin yujza bi amalihi, lalle kowane ɗaya daga cikin mutane za a sakan kamai da aikinsa. Fa iza kana kazalika, idan al'amarin ya kasance haka, fa yajibu alal abdi, wajibi ne akan bawa an yanzura fi amalihi, ya dubi irin ayyukan da yake aiwatarwa. Ma dama ala qaidil hayati, matuƙar kana da rai kana numfashi, to ka kalli irin ayyukan da kake aiwatarwa, wani irin ayyuka ne. Idan aikin da Allah da manzo suke so ne, ka ci gaba da aiwatar da shi ko da mutane ba sa so, kuma ko da mutane suna jin haushinka, kuma ko da mutane suna fushi da gaba da kai, matuƙar Allah da manzansa suna son wannan aiki, to ka ci gaba da yinsa. In ko Allah da manzo ba sa so, ko da mutane suna yaba maka, ko da mutane suna yi maka tafi, suna ganin ka cancanta, ka dace, ka yi, to ka kyala wannan aiki matuƙar ya saba ma Allah da manzansa. Dan in ba haka ba za ka yi da na sani akan shi gobe kiyama. Kama kana min khairin, fama kana min khairin, duk abin da ya kasance na alkhairi, fa innahu yatazawwadu minhu, mutum zai yi guziri da shi ne. Kuma kana sharran fa innahu yatubu ila Allah, abin da ya zamanto sharri ne sai ka tuba zuwa ga Allah, sai Allah ya yafe maka. Wa yatakhallasu minhu, sai ya zamanto ka kuɓuta daga wannan aiki, Allah ya kare tsakaninka da shi. Ma dama zalika mumkinan, matuƙar zai iya yiwuwa ka tuban, to ka tuba, kar ka bari lokaci ya wuce, kai ƙoƙari ka tuba. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta duba ta ga wannan aiki ta aikata don gobe kiyama. Hashari aya ta 18. Hasib nafsaka fi hazihi duniya, ka binciki kanka a wannan rayuwa ta duniya, kai ma kanka hisabi da kanka qabala hisab, kafin hisabin kiyama ya zo. Yace hasib nafsaka ala a'malika, ka binciki kanka akan ayyukanka, wanzur fima fiha fa aslaha ma afsada minha, ka duba ka gani duk abin da ya ɓaci sai ka gyara shi, duk abin da bai da kyau sai ka kawo mai kyau. Wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi kulkin hasanin. Ya zamanto mu'amalarka da mutane da kyakkyawar ɗabi'a ne, kyakkyawan hali, kowa yana yabawa kuma kowa yana ganin abin da ake yi ya kamata, domin haka Allah ya ce ayi, kuma haka manzon Allah ya karantar. Wa zada alama kana fiha min khairin, sai kai ƙari akan abin da kake aikatawa na alkhairi. Watan bih an gafla min al-gafla, sai ka faɗa ko daga abin da ka rafkana ko ya wuce ka. Haza huwa al-matlub min al-aqil, wannan shine abin da ake so ga mutumin da ke da hankali kuma ya san abin da ya kamata. Wali haza qala al-khais, dan haka Khais ya ce al-khaisu ya'ani al-aqilu, mai hankali, al-khayyis mai hankali, man dana nafsahu, wanda ya wa'azartar da kansa, ma'ana wanda ya jawo kansa ya yi mata faɗa ya hore ta, ya'ani hasabaha, ya binciki kansa, wa amala lima ba'da al-mauti, duk aikin da zai aikata yana aikata abin da zai samu sakamakonsa ne bayan mutuwa. Haza huwa al-aqil, wannan shine mai hankali inji manzon Allah. Ya ce al-kayyisu man dana nafsahu, shine wanda ya binciki kansa ya yi mata hisabi kafin ya mutu ya zo a mai hisabi, kuma ya aikata abin da yake fatan bayan mutuwarsa ya samu sakamako. Wal ajizu, gajiyayye kuwa, man atba nafsuhu hawahu, shine wanda ya fi son zuciyarsa gaba ɗaya, abin da yake tunani ko yake aikatawa kawai san ran shi, to wannan shine al'ajiz. Fi hazihi duniya, a cikin wannan duniya, wa tamanna ala Allahi al'amani, ya dinga ɗora gorace gorace akan Allah. Kana son kaza, za ka yi kaza, ka samu kaza, kai kaza, gida, ka ga gida, kana sha'awar gida, mota ta wuce, sai na yi irin motar nan. An gane, ka ga wannan gidan, sai na yi gida irin wannan, sai na yi kaza, sai duk abin da ka gani kawai guri ne kake ta sa ran za ka samu. Ka kasa tsayawa ka natsu ka gode ma Allah da irin matsayin da ka samu kanka a ciki.
Duk irin matsayin da kake kallo kana ciki, wallahi in ka duba ƙasa sai ka ga wani so yake kawo wannan, so yake kawo wannan matsayin. Fafutukarsa kawai ya za a kai wannan matsayin. Ko ka ɗauka kana gidan haya, wannan nan shi fafutuka yake ina ma zai samu damar da zai samu auren da ya samu matar da gidan hayan ya saka ta a ciki. Ba matar balle ya samu gidan hayan ya saka ta ciki. Saboda haka duk irin yanayin da kake ciki ka gode ma Allah, kuma ka kalli na ƙasa da kai sai ka ƙara gode ma Allah. Wannan nan irin wannan matsayin yake so ya kawo amma ya kasa zuwa. Don haka ya ce yuridul janna, yana nufin aljanna ne, ay yuridul najatu, ko kuma yana nufin kuɓuta, wa huwa lam ya'mal shay'an, kuma bai aikata komai ba. Yace fa haza ajizun, wannan shine gajiyayye, wa iyazan billahi, Allah ka kare mu. Al'ajazul almazmum, kuma gajiyawa wadda ake zargi, ba gajiyayye wanda bai da komai ba, wanda bai da kuɗi ko bai da wani yanayi a cikin rayuwa. A'a, wanda yake gajiyayye abin zargi shine wanda bai aikata komai don lahirarsa ba. Walaysa al'ajizun al'ajazul hasi, ba gajiyayye ba ne wanda kake ganin ya rasa ɗan abin hannunsa. Allazi la yaqdiru aw la yastati'u ma al'amali, wanda bai iya aiki ko kuma bai da wani abin da ke a hannunsa, kaka ɗauka shine a gajiyayye. Haza la yu'akiz, wannan ba a kama shi, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai ɗora wa rai komai sai abin da take iyawa. Bakara ayata 286. Lakin haza qadirun mustati'un, sai dai wannan yana da iko, yana da dama, lakinnahu ajiza, sai dai ya kasa, azazal kasli, irin kasawa ta kasala, wa adamul mabala, kuma bai damu ba. Haza huwal, wannan shine al'ajizu, gajiyayye irin wanda ake neman tsari daga irin wannan gajiyawa. Ma'a haza ya tamanna, kuma duk da haka yana ta gurin an yakuna fil akira min ahlil janna, wai yana tunanin gobe kiyama ya zama dan aljanna biduni amalin, ba tare da yayi fafutukar neman gidan aljannar ba. Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasal mutanafisun, ai ta gwagwarmaya wajen neman wannan mataki da matsayi. To ba gwagwarmaya da yayi kuma yana fata ya samu. La yumkinu an yakuna haza min ahlil janna, bai yiwuwa wannan ya zama dan aljanna biduni amalin, face yayi aiki, ba aikin da ya aikata ya shiga aljanna, ba haka ake ba. Qauluhu wa yuhasabahum bima sha'a, zai musu hisabi da abin da ya so. Fariqun fil janna, wata waga tana gidan aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wasu na cikin wutar sa'ir. Yuhasibuhum ala a'malihim, Allah zai musu hisabi ne akan ayyukansu. Wal hisab wal hasibu huwa al munaqashati ala al a'mal, shi hisab shine bincike akan ayyuka. Ya aka yi wannan aikin, yadda aka ce a yi kai, ga yadda ake yin sa, ga yadda muka yi umarni a yi, kuma ga yadda kai kai. Fannasu ala aqsamin, ya ce mutane sun kasu kasussuka daban-daban. Minal mu'minina man la yuhasabu, daga cikin masu imani akwai wanda ba a bincikarsa. Fa yadkhulu jannatu bila hisabin wala azabin, zai shiga aljanna ba tambaya, ba bincike, babu komai, kawai aljanna zai shiga. Kashi na farko kenan. Wa minhum man yuhasabu hisaban yasira, daga cikinsu akwai wanda za a yi ma tambayoyi, amma tambayoyin masu sauƙi, tambayoyi masu sauƙi. Wa huwa al-ardu, shine kawai a bujiro mai da abin. Ka ko malami ne a makaranta, idan yana son ɗalibai su jarabawar, yakan musu jarabawa mai sauƙi. Amma za ka ga wani malamin kama fahimci me ya tambaye ka tashin hankali ne, ka fahimci ma me yake nufi da tambayar to tashin hankali ne. Kuma daɗi yake ji ya shigo aji ya ga ɗalibai sun yi gum, shi kuma ya ta dariya. Kuskure ne wannan, ba da daɗi. Abin da za ka dinga tunawa, idan Allah ya maka haka gobe kiyama ya za ka ji? Saboda haka yin hakan ba burgewa ba ne. An gane ko? Akwai wanda za musu hisaban hisaban yasira. Wa minhum man yunaqashul hisab, daga ciki akwai wanda za a mai munaqasha akan hisabinsa. Wa man nuqashal hisabu uzziba, duk wanda aka mai wannan munaqisha, a ringa abin ɗaukar abin ɗaya bayan ɗaya. Ko malami ne zai yi makin, kaga ya ɗauki jan biro, ka dinga ganin duk inda zai zo ya ja layi, ya ɗiga nan, ya fata nan, ya tafi nan, to za a samu matsala, sai ya kada ɗalibi.
Amma idan ya zo ya duba, ya karanta, ya fahimci ga inda malami ya ɗalibin ya tafi, ya kusa ganewa amma bai gane duka ba, sai ya ɗan yi mai haka, sai ya bashi 50 cikin 100. Kaga mai hisaban yasira. Amma a ce tun daga spelling zuwa writing, zuwa kuma mai ka fahimta a cikin abin, zuwa tambayar da aka yi, ita ake so da tsara yadda kai amsa tambayar. Wani zai fara maka tun daga question ɗin da ya yi, "What is kaza?" To yake sai ga kasa "It is kaza." To da ka zo kana wannan, tun daga nan zai fara jan layi, yana ja maka layi, layi, layi. Wani rubutun naka mai sai bai gane ba. Kaga an samu matsala kenan. Shine munakasha cikin tambaya da aka yi, hisabi. Allah kakkai mana irin wannan. Allah kai mana hisaban hisaban yasira. Yace wal kafiru, shi ko kafiri, la yuhasabu hisaban muwazana, ba a mai hisabi ma na gwadawa a duba a ga matsaunin aikin, a'a. Wa inna ma yuhasabu hisabat taqrir, za a mai hisabi ne na taqariri kawai, bi an yatla ala a'malihi wa kufrihi, kawai sai a kalli aikinsa da kafircinsa, wa shirkihi, da kuma shirkarsa, li yuqarrar bi zalika, dan a tabbatar da abin da ya kawai. Amma wala yasma'uhu al-inkaru abadan, ba za ma a nemi waye jayayya ko aje me yake ciki ba, babu. Ai kafiri ne shi, ba abin da za a yi mai kawai. Summa yudfa'u bihi ila nar, sai a tura su ga wuta. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Haza ma'khuzun min al aya. Wannan ita ce fassarar da wasu malamai suka yi ma wannan ayar. Wa tunzira yawmul jam'i, ana gargaɗin ku ranar haɗuwa. La raiba fihi, babu kokwanto ga wannan ranar za ta zo, ranar da dukkanin halitta tun daga na farko har na ƙarshe za a zo a haɗu guri guda. Fariqun fil janna, za a samu tawaga suna gidan aljanna, wa fariqun fis sa'ir, za a samu wasu cikin sa'ir. Shura aya ta 7. Fariqun fil janna, wa'anda suke cikin aljanna, hum ahlul imani, su ne ma'abuta imani. Wa fariqun fis sa'ir hum ahlul kufri wal tughyan, su ne kafirai da masu ƙetar haddi. Qauluhu wa yaqulu sa'ir al khalqi, sai a ce ma sauran halitta, mimman lam yukhlaq lil baqa, wanda ba a halicce su dan wanzuwa ba, kunu turaban, ku zama turbaya. Tumakanmu da awakai da shanu da raƙuma da karnuka da dukkanin wa'annan dabbobin da muke kallo, to su ne Allah zai tara su, tsuntsaye da ƙwari gabaki ɗayansu Allah zai tara su gaba ɗaya. Dama su ne a filin farko na shafin farko na filin da aka taru. Bayansu sai a kawo mu mutane, sai mu kewaye ƙwarinmu, dabbobinmu, an gane ko, duk wa'annan sai mu zo mu kewaye su. Sannan sai a kawo aljanu sai su kewaye mu. Sannan sai a kawo mala'iku sai su kewaye aljanu, kowace gaba da gabanta. Ka san dai duk wata dabba tana tsoron mutum, to ita ce ta farko. In ta yi haka, duk tsiyar zaki da giwa suna tsoron mutum domin yana wasa da su, yana sarrafa su yadda ya so. Kaga zaki, mutum na wasa da zaki ya sarrafa shi. To haka za ka ga zaki yana gaba, mutane sun kewaye shi. In Allah ya gama hisabi akan waɗannan dabbobi, wadda ba ta da ƙaho ta cuci wancan, ta zalunci wancan, an musu hisabi ta rama, sai Allah ya ce musu ku zama ƙasa, sai su zama ƙasa. Fili ya ƙara faɗi ko bai ƙara ba? Tunda su yanzu babu su gaba ɗaya cikin filin, sai wa? Sai mu mutane. Bayan mu menene? Aljani. Babu wani mutum da bai jin tsoron aljani, kowaye shi, dan ba wanda ya taɓa ganin shi ma. Kai dai ka ga wani abu ce ya ga aljani. Ba kwanan nan aka yi ba, ya gama ƙaryar aljanin, ya shiga rijiya, ya yi shekaru, ya zo da kansa ya ce ƙarya yake, wai har ya haifi aljanu, ya auri aljana, ya haifi aljanu, kuma ya zo ce ƙarya yake, wai abinci yake nema. To don Allah ka duba irin wannan neman abincin, ka duba irin wannan neman abincin. Akwai wanda aka yi fira da shi shekaran jiya, jiya aka samun fira nake ji, shi ma ɗan kidnapper ne, wai shi ma abinci yake nema. Yana rantsuwa kamar ya san Allah, yana wallahi tallahi, ya rantse da Allah yanzu za su tada hankali, yanzu za su yi kaza. Shi gani ke abin burgewa ne. Kowa ya taso yana barnarsa sai ya ringa ganin wai hanyar neman abinci ce. Mutane, ina za mu je ne? Ya kamata mu ji tsoron Allah fa, mu san Allah akwai hanyoyin da ya ware ya ƙayyade ga nemi abinci na halal, akwai kuma hanyoyin da wallahi in ka babu ruwan Allah da kai. Allah ya sauwake. Don haka ya ce ya ba asullahu al-khala'iq yawmal qiyama, Allah zai tada halittu ranar tashin kiyama, al'adami wal baha'im wat tuyur, mutane, dabbobi da tsuntsaye.
Wa ma min dabbatin fil ardi, Allah ya ce babu wata dabba a cikin ƙasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, babu wani tsuntsun da ke tashi da fuka-fukai, illa umamun amsalakum, face su ma al'ummomi ne irinmu. In ka kalli jinsin tsuntsaye yadda ke kallon jinsin mutane haka suke, yadda muke da yare iri daban-daban haka tsuntsaye suke da yaruka iri daban-daban, yadda muke da launi da kaloli iri daban-daban haka suke da launi da kaloli iri daban-daban, yadda muke da dogaye da gajeru, masu ƙiba sirara haka suke da masu ƙiba da sirara, yadda muke da mugaye haka suke da mugaye, yadda muke da adalai masu tausayi haka suke da adalai masu tausayi. Umam amsalikum, al'ummi ne irinmu, yadda muke haka suke. Ma faratna fil kitabi min shay'in, babu wani abin da Allah ya bari cikin littafi face yayi bayanin sa. Wannan aya ce wani ya tambayi Sayyidina Umar, ya Umar, an ce ma faratna fil kitabi min shay'in, to ya ake gurasa? Ina gurasa take a cikin Qur'ani? Kawo mana inda Allah ya magana gurasa a cikin Qur'ani. Sai Umar ya kirawo masanin da ke gurasa, sai ya ce kai malam, ya yanayin gurasa take? Sai ya ce a to ya zaka tambayo ni? Sai Allah ya ce ai fasalu ahluz zikri in kuntum la ta'lamun. Shi wannan a ɓangaren gurasa ahluz zikri ne. Saboda haka duk wani mutum da ka gani a ilimin da yake da sani, to shi ahluz zikri ne a wurin. In ka zo kana da buƙata ya fi ka cancanta. Idan ana maganar aya da hadisi sai ka nemi malami, idan ana maganar ciwo a jikin mutum sai ka nemi likita. An gane? Da za a kawo raƙumi a ce ana so a yanka a feɗe, sai ka nemo mahauci. Kowa akwai ahalin zikiri inda yake da ahalin zikiri ne a wurin, kuma bai kamata wani ya wani shishigi a wurin ba. To yau za a ga mutane da yawa sun wa likitoci shishigi kamar da aka yi malamai shishigi. Mutane biyun nan ba wanda aka yi mai shishigi na tsiya irinsu. Da za ka zo da raƙumi, duk girman Alhaji, duk girman sa yana da raƙuminsa, sai ce sai ya nemo mahauci ya zo ya yanka ya feɗe ya gyara mai. Amma da za a yi wata fatawa kawai sai ya ce ai kaza ne, ya zama malami. Ko mutum ya zo ya ce maka duk likita ka karyata likita ka ce mai ƙarya yake, ka yi amfani da wannan maganin nawa ka warke. Wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne. Mutane suna halakar da al'umma da hauka, mutane kuma suna bin su a haukace. Wai mutum ya zo ce maka wai hawan jini ga maganinsa da yake da shi, shi bai gwada ka ya ga irin matakin da hawan jinin naka ya kai ba. Jinin nan akwai hawa akwai sauka, yanzu haka naka sauka yake yi, amma sunansa me? Hawan jini a wurin Bahaushe. Sai wannan mutum ya zo ma da magani ya ce ka ce wa likita ƙarya yake, kuma wai duk abin da likita ya hana ka ka sha shi yanzu, ka je ka ci abin da wannan likitan ya hana ka. Allah ya sauwake. Ana wa mutane, ana wa al'amarin rayuwa ganganci da bangarori daban-daban. Yace wa qala ta'ala wa iza wuhushu hushirat, idan fuskoki dukkan aka tattaro su, dukkanin dabbobi, namun daji da sauransu aka tattara su. Wa tuhsharul khalaiq shine aka tattara halittu yawmal qiyama min ajli iqamatil adl bainana, saboda Allah ya adalci tsakani. Shi yasa kowace halitta a gabanta za a yi abin da za a yi. Su ma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi yasa su ne na ƙarshe, su za su tabbatar da an yi adalci, dan su ba su taɓa saba ma Allah ba. Amma tun daga ƙwari da dabbobi su za a fara. Kai mutum ka ga an musu adalci, wadda taima wannan an rama mata, ka gani an yi, sannan sai a zo kanka, kai ma a yi tsakaninka, sannan sai a zo kan aljanu, su ma a yi tsakaninsu, sannan sai mala'iku. Hatta ya taƙassa li ba'di man min ba'din, har sai an kwato ma wani ɓangare irin abin da wani an yi kisasi a kansa. Albahaimu ya qatassu li ba'duha min ba'd, dabbobi za a yi kisasi akan sashen su da sashe min ba'din. Ya qulu Allahu jalla wa ala li hadha kuni turaban, sai Allah ya ce ma wa'annan dabbobi ku zama turbaya. Li'annahum lam tub'asu lil baqa'i, dan ba a raye su dama, ba a halitta su dan su rayu su wanzu bayan wannan rayuwar ba. Su da an gama to za a ce su zama ƙasa ne kawai. Wa inna ma yub'asul jaza, an tasar da su ne kawai dan ai sakamako tsakanin su faqat. Wa hadha min adlillahi, daga adalcin Allah ne jalla wa ala. Inda zalika yaqulu kafiru, a wani lokacin sai kafiri ya ringa cewa ya laitani kuntu turaban, ina ma ni ma a ce in zama ƙasar. Tunda ya ga dabbobi sun zama ƙasa, sai ce ina ma shi ma ya zama ƙasa. Na bai aya ta 40. Idza qila lil haywanati, idan an ce ma dabbobi kuni tiraba, ku zama ƙasa, ya tamanna al kafir an yakuna mithluha, sai kafiri ringa gurin ina ma a ce shi ma ya zama irin ƙasan nan, amma ba zai zama ba.
Dan ba haka Allah ya tsara ba. Allah ka samu dace. Abinda muka daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.